Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hutubanmu ta yau mun kira ta da "Yardanki ya mahaifiyata ya fiye mun duniya da abun da ke cikinta bayan yardan Allah da manzonsa." Annabi da kansa sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Subhanallah. Ridaki ya ummi khair ilayya min ad-dunya ma fiha. Ya kuma sallata musulmai 'yan uwa, ita uwa makaranta ce kafin kowace makaranta. Ita uwa mabubbuga ce ta ni'ima khassa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Ita ce mautinu shakwa. Duk abun da ya faru da kai, kafin maka gane wane ne Allah, ita ne zaka fara ganewa. Wallahi kafin a duniyar rayuwarka ka san me jin kanka, waye yake jin kanka, waye yake taimaka maka, kafin ka gane kowa a duniyar halitta har mai halittan, sai ka fara gane uwa. Lokacin da baka san wane ne baba ba, ka san wace ce uwa. Sanda aka ana magana akan uwa, magana akan uwa ba ta da addini. Kowace addini tana da buƙata wannan din. Magana akan uwa a kowace addinin duniya ana bukatanta, ba sai ka musulunci ba, sai dai zaka samu cikamakin hakki a musulunci. Magana mafi kyau zaka samu akan uwa a musulunci. Karansa ba za ka yi kafara ba. Wallahi billahi tallah, ba wanda zai saba ma iyayensa ya more duniya. Kazibun, ƙarya ne, babu, wallahi babu. In kaga an daga maka kafa, innama numli lahum liyazdadu isman. A ce da kai Allah ya ce game da uwa, a ce da kai annabi yake game da uwa, ba damuwanka ba ne. Allah talala yake maka, ya ce falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Duk wanda ana ga aya ba ruwan shi, ga hadisi ba ruwan shi, yana cin karensa ba babbaka. Allah ya ce haka za mu ƙyale shi, za mu ƙyale shi ya ci karensa ba babbaka, ya je inda yake so, ya yi abun da yake so, amma ya sani akhaznahum baghtatan, wallahi sai mu masa kamunga. Kamunga shine lokaci ɗaya kawai kaga ka mutu. Kana tafiya kawai akan hanya zaka faɗi ka mutu. Kana kwance zaka kwanta lafiya kalau a makwancinka, amma a tada kai gawa, a tada kai gawa, akaznahum bagatatan. Ko kuma kana maraye baka mutu ba, amma a samu maka wata cuta wanda duk inda aka yawo da kai a duniya ba za ka warke ba. Dukiyanka ya kare kaf, baka warke ba. Wallahi illa shine ka saba wa mahaifiyarka. La ilaha, ta yaya ma za ka more duniya? Ta yaya ma za ka zo ka rayu yadda kake so a duniya? Irin uwa. Mushrikan Makka, mushrikan Makka, hadisi Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad, mushrikan Makka sun so su gwada annabi, wai shin annabin gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne? Su ba su da ilimi akan gwada shi. Sai suka nemi Bayahude, Bayahude, suka ce: "Hazar rajul yaz'umu annahu nabiy, hazar rajulu yaz'umu annahu nabiyyun." Wannan mutumin yana cewa wai shi annabi ne, muna so ka gwada shi. Yace zan tambaye shi tambayoyi wanda ba wanda zai sani sai annabi. Haka annaban suka gabata suka koyar. In kaga mutum yana baka amsa annabi ne, to zan tambaye shi. Bai Yahudi ya zo ya ce da annabi sallallahu alaihi wasallam: "Zan tambaye ka." Yace: "Yi tambaya." Yace: "Yaya ake samun mutum ya zo duniya? Yaya ake samun mutum ya zo duniya?" Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Duk wanda ka gan shi a duniya, to nutufan baba Nutufa ce mai kauri. Da wannan nutufan aka halicci kashin jikin shi, kashin jiki da jijiya, nutufan baba ne. Kowai Annabi ya ce jini na jikinsa da naman jikinsa duka an samo shi daga nutufan mama. To da Allah, ka taba ji a rayuwa kai wani rashin lafiya da aka ce bari a canza maka naman jikinka, a cire gaba ɗaya a sa wani? Ba yadda za ka rayu ba taimakon uwa, rayuwarka ba za maka zama mutum ba gaba ɗaya. To da me za ka biya ta? Da me za ka biya ta? Ita ce wacce Allah ya yi mana wasici, ya kuma nuna mana girman hakkinsu bayan hakkinsa da hakkin manzonsa sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa wasaina insana bi walidai, wa wasaina nahnu. Ya ce mu Allah, mu muka yi masa wasici, mu muka yi masa umarni bi walidai, akan iyayensa, mamansa da babansa, mu muka gaya masa ya sani. Allah yake magana, yake ya sani, ka sani cewa hamalatuhu ummuhu. Ka duba, bayan ya ce bi walidaihi, sai ya khassasa al'um. Wa wasaina al-insana bi walidai, sai ya ce hamalatuhu ummuhu. Bayan ya ammama, sai ya kawo maka aikin uwa don ka san ita daban ce sama da baba. Hamalatuhu ummuhu wahanan ala wahanin. Mahaifiyar shi ta ɗauke shi a ciki wahala kan wahala. Duka Kur'ani kakab, duka Kur'ani kakab, ba inda Allah ya ce ga wani mutum ya raini wani a duniya wahala akan wahala sai uwa. Yanzu Allah da ya halicce ta ya ce ta ɗauke ka cikin wahala kan wahala har ta haife ka cikin wahala, amma kai baka san wannan wahala ne ba, baka san wannan wahala ne ba. Allah da kansa ya ce wahanan ala wahan. Idan matarka ta yi juna biyu, kana kallo, a Kur'ani aka ce tana cikin wahala, amma kai a gurinka ba wahala ba ne. Allah da ya halicce ta, idan mace ta yi juna biyu, Allah da kansa ya ce wahanan ala wahani, tana cikin wahala ne akan wahala. Sanda kai kana girma a ciki, to ita wahalan nata ne yake girma. Kai kana girma, ita kuma wahalanta din yana girma. Idan ta zo haifanka, wallahi kafanta ɗaya a duniya, kafanta ɗaya a lahira. Imma ilal maut wa imma ilal haya. Duka sun san da haka, ba su san ina suke ba. A lokacin da kai ka san me yake tafiya a duniya? Ka sani? Ba ka sani ba. Allah ya ce wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amain. Ta ciyar da kai, ta shayar da kai har shekara 2 kafin ta yaye ka. Wa fisaluhu fi amain. Allah ya ce anishkurli wa liwalidayka. Idan ni Allah ka gode mun, ka gode ma iyayenka. Ka gode musu, me ka ce? Gode shine iya maha umma, na gode. Baba, na gode. Shine? Shine? La wallahi ba shi ba ne. Godiya a aikace, ka sa su suna farin ciki game da kai, ka mantar da su wahalan da suka sha a baya, ɗauke musu nauyin, su ji cewa eh lalle su haifa, eh lalle ba su yi asara ba, su ji wannan a jika. Amma ka zo duniya, ka kai shekara 30 a duniya, ka kai shekara 40 a duniya, har yanzu mahaifiyarka ko mahaifinka ba ta more ka ba, ba ta san akwai ɗinka da rashinka, ba ta sani ba. Wallahi wadaran wannan mutumin, wallahi tallahi malam. Annabi ya ce fa duk wanda ya tarar da mahaifansa a duniya ba zai shiga wuta ba. In ya shiga wuta, shi ya yarda, shi ya yarda. Allah ya ce anishkur li wa liwalidai. Su ba ruwansu da komai sai ihsani, kyauta, kyauta kawai. Kul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a Wa bil walidaini ihsana. Wa bil walidaini ihsan. Baka san me ihsani ba. Sanda kake buƙatar aure ko kake son wata yarinya, a lokacin kake son ta, ihsanin da kake yi duk duniya ba wanda kake yi mata. Ta tambaya, za ka bayar. Ba ta tambaya ba, za ka bayar. Ta tambayi ɗaya, ka ba da biyu. Ta tambayi biyu, ka ba da huɗu. Amma a daidai lokacin mahaifiyarka ba ta masa mai ribanka ba. In an tambaye ka kuɗin abinci naira 20, 30, za ka yi surutu. Kuɗin miya za tambaye ka so ɗaya, so biyu, so uku, sai ka yi faɗa. Da Allah, sanda kake rai kake kan cinyanta ma, ka san me ke tafiya a duniya malam? Ta sani kanta da kanta. Nan ne fitsarinka, nan ne kashinka, nan ne komunka. Ita ta manta ma da me ado a duniya, ta manta me ake a more a duniya dalilin ka kai. Ka zo duniya ba ruwanka da ita, kai harkan gabanka kawai ya dawa cika, wai babanka ne kawai zai sauke nauyi saban da kai. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, yake wa wasi ahlul baiti, ɗaya daga cikin ahlul baiti yake ma wasiya. Ahlul baiti ‘yan babban gida ake magana. Ahlul bait ‘yan babban gida, annabci, gidan annabci su ake magana. Ɗaya daga cikin annabi yake kira shi, la tushrik billahi wa in uzibta wa in hurrikta. Karkab ka yarda ka nema ma Allah abokin tarayya, duk azaban da za a yi maka a yi, ko wuta za a kona ka ne, bai ce ka yarda a kona ka, ma kar ka yi wa Allah shirka. Kar ka shirka, ko wuta za a kona ka ne, bai ce a kona ka, amma shirka kar ka yi. Don duk wanda zai kona ka, ƙarshen azaban kenan ai, amma na Allah nan za a fara. Idan mutum ya yi ma azaba ya kashe ka, ƙarshen azaban kenan na mutum kan ya kare, amma shi Allah yanzu ne ma zai fara. Saboda haka game da shirka, ka yarda ka mutu, amma kar ka yi shirka wallahi. Duk azaba akwai date nashi, amma na Allah sarmadan bai da date. Sannan ya ce da mutumin, wa ati rabbaka, ka bi Allah. Sai ya ce wali walidayka, ka bi iyayenka biyu. Ya ce idan za su baka umarni, wa in amaraka an takhruja fi kulli shay'in fakhruj. Idan iyayenka za su ce da kai ka fita daga cikin komai, kawai ka fita, ka fita. Sai dai idan abun sabo ne na Allah manzon sa, to nan wani babu daban ne, wani babu daban ne, wannan sabo ne. Sabo kuma ba a ce ba kai musu taurin kai. Kar ka bi su akan sabon. Wala tuti'huma, amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufan. A duniya wanda ko ya zage ka ko ya buge ka ba za ka yi fushi ba, sai uwa da baba. Hadisin Ibnu Umar, annabi ya ce sallama, Ibnu Umar ya ce wani mutum ya zo wajen annabi ya ce na yi zunubi babba, za ka karɓi tuba na? Yake gaya wa annabi, na yi babban zunubi, Allah zai yafe mu? Annabi ce kana da iyaye a duniya? Kana da baba da mama a duniya? Ya ce babu, sun rasu. Ya ce kana da khala, kanwar mamarka ko yayar mamarka, kana da ita? Ya ce eh. To kai mata biyayya, Allah zai yafe maka. Ma'ana duk zunubinka idan ka yi wa iyayenka biyayya, in matuƙar ba shirka ne ko hakkin mutum ba, kai ba ka da matsala gaban Allah, Allah zai yafe maka wallahi. Za ka yi cikawa mai kyau, za ka yi cikawa mai kyau. Annabi ya ce sallallahu alaihi wa sallama, na yi bacci, ina cikin bacci sai na ga kaina ina cikin aljanna, sai na ji ana karatu a cikin aljanna. Sai nake tambayan waye wannan mai karatu a cikin aljanna? Aka ce da ni akwai sahabi mai suna Haris bin Nu'man, shine ai. Annabi ya ce ai haka dama duk wanda yake bin iyayensa, ya takallabu fil jannati haisu sha'a, duk inda ya so zai yawo a cikin aljanna. Kawai ka bi iyayenka, kar duniya ta rude ka mala. An yi irin ka dubu a duniya sun wuce. Duk abun da Allah ya baka a duniya akwai oganka a duniya. Ko ma me, Duk sun wuce, amma mahaifiya malam, wallahi inda za a tara al'umma a lahira a kofan aljanna a ce duk wanda ta yi wa iyayenta biyayya full sun yarda ya shiga, bai su yarda ba ya koma, da yawa za su koma. Da yawa za a koma. Yanzu iyayenmu sa'anninmu, mu yi musu sawa, daga musu murya. Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma. Ka yi wa iyayenka biyayya tukuru ko sun girma, sun manyanta. Dama nan ake samun matsala. Idan mutum shekaru ya tafi, manyanta ya zo, zai umurce ka ya ce ka je kai, sai ya ce wa ya gaya maka ka je kai? Shi ne fa ya ce ka je kai, kuma zai ce da kai wa ya ce ka je kai? Shi ya ce ka zauna, sai ya ce wa ya ce ka zauna? Kwakwalwan ya fara cakudewa. Shi zai ce maka ka kawo, sai ce wa ya ce ka kawo? Sai ya ma faɗa, amma kuma shi ya faɗa. Ko a haka, sam'an wa ta'an, malam. Wallahi sam'an wa ta'an, kar ka daga murya. Of course, ni ne na manta. Sam'an wa ta'an. Fala taqul lahuma uff. Kalmar uff, Allah ce kar ka ce da su uff. Kun san uff? Kalmar uff ba da yare a duniya. Kalmar uff ba shi da yare a duniya. Duk kalman da idan kai za ka bata mutum rai, to sunan shi uff ne. Ko saki sunan shi uff. Idan mahaifi ko mahaifi ta yi magana ta ce kace, wannan shine uff. Wasu suka ce turnike fuska ma uff ne. Su ce kai, ka yi haka, haka da kai, sunan shi uff. Fala taqul lahuma uff. Malam, waɗannan matsayin su fa yayi nisa fa. Wallahi ya wuce inda muke tsammani. Ko muka yi kwana muna hutuba, ba mu bara mu tuke ba Allah. Fala taqul lahuma uffin. Kar ka ce musu tur, kar ka ce musu komai, rufe bakinka. Fala taqul lahuma uff wala tanharhuma, balle kai musu tsawa, kar kai musu tsawa. Sun wuce wajen tsawa malam. Ba ma su ba, ko almajiri Allah ya ce kar kai tsawa. Amma sa'ila wala tanhar, ko maroki kar kai mace tsawa, balle mahaifar. Kai anta wa maluka li abika, annabi ya ce duk dukiyanka da kai duka na babanka ne, in ji annabi. Anta wa maluka li abika, na babanka ne. Na babanka ne. Shar'an na babanka ne. La taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Me za ka yi to? Wa qul lahuma qawlan karima. La ilaha illallah. Ka gaya musu magana mai girma, kariman was. Kamar aka siffanta duba, wa qul lahuma qawlan kariman. Ta san mubalaga wannan kalmar. Ka san qawlan karima, magana da yake ajiye rai, magana ba bakin ciki, magana da ya kwantarwa mutum rai, shine fa kariman. Kana ce da ‘yarka ko kana ce da matarka, ina kaunanki, ina son ki, na fi son ki sama da komai, shine kaulan karima. Amma wannan maganar mahaifiya ba ta da rabo kwata-kwata. Ba ta ma san a duniya da yana ce da mahaifiyarsa ina kaunanki ba. Subhanallah. Subhanallah, ayyu ummatin hadhihi? Wannan wanda ta fi kowanne gata ta rasa wannan kalmar, amma wanda ko yanzu ka ga dama za ka sake ka ɗauki wata ta gaji wannan kalmar a bakinka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hazihi fitnatun azima. Babbar fitina ce. Zan karkare hutubar a kalma biyu. Ka sani da kai da kake ji wannan hutubar, ka sani kafin lokacinka ya kure, kafin damanka ka rasa shi, kafin abun ya wuce gona da iri, a gyara, a gyara.
Jiya waɗansu mata sun zo wajena jiya a nan Ghana, suke gaya mun cewa a garin Ghana matsala mafi girma hakkin mata. Ya ce ka ga mutum zai auri mace sai da ita ta riƙe shi, ita ta riƙe shi, har yana cewa in ba ka ba za su rabu. Da yawa ƙarfin gidan matan ne. Ban sani ba haka ne ko ba haka ba ne, ni in ji aka ban labari, wallahu a'lam. Sai kuma hakkin uwa mafi a'ala an ƙyale ta, ba a waiwaya a duba ya matsayinta. In gaya maka, ko kana kan gaskiya, ko kana kan gaskiya, idan mahaifiyarka ta yi ma fushi, Allah zai bi mata kado. Haka annabi ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa, sallallahu alaihi wasallam. Labarin Jurayj. Jurayj, annabi ya ce mutum ne mai bautar Allah tukuru, baya da lokaci na kanshi, kullum ibada, kullum yana cikin ibada. Kun san ya kai a wajen Allah? Ya san shiga kasan wali ne a gurin Allah ba? Don annabi ya ce, Allah da kansa yake cewa, wa ma takarraba ilayya abdi bin nawafil hatta uhibbahu. Kun san Jurayj wali ne a gurin Allah? Wa ma'a zalika, ba fa sabo ta yi wa mamanta ba fa, ba zagin ta fa ta yi ba fa, ba uf ta faɗa mata ba fa, sallah fa yake yi, sallah munajati da Allah. Maman ta ce, ya Jurayj, ta kira shi yana cikin sallah, yana cikin sallah fa. Maman ta kira shi, sai take gaya ma Allah, ya Allah, ga mamata ta kira ni, amma gashi kuma ina zanta da kai a sallah. Shi sai ya ijtihadi, kusan ijtihadi wannan hakkin Allah din, tunda munajati da Allah yake, to hakkin Allah ya fi girma akan na uwa. Sai ya yi shiru, bai amsa mata bai zarce da sallah. So uku haka haka. Maman ta ce, na kira ka so uku baka amsa mun ba. Ya Allah, na roke ka ka jarrabe shi da matsalar mata. In Allah ya gano ce, a'a, ke baki sani ba ne, ni na san me yake yi, sallah yake yi, muna ganawa da shi. Allah bai ce kawo fa, Allah bai saurari ibadan da yake ciki ba fa, sai da Allah ya jarrabe shi da matsalar mata. To kai da ba ibadan ma mai kirki kake ciki ba, ibadan naka man wani sai upside down. Allah, ibadan ka upside down, wanda yake ibada ma tukuru ba a ƙyale shi ba. Kai da kake ibada naka ma sometime akwai, sometime babu. In ta yi baki a kanka, Allah ya tsine maka, Allah ya tarwasa arzikinka, Allah ya yi wuju-wuju da kai, wallahi tallahi zai da kai. Ina rantsuwa akan mimbari a ranar Juma'a a cikin masallaci, wallahi Allah ba zai barka ba, zai da kai. Sai an yi wuju da rayuwanka Allah. Ba lokacin da na kawo muku labarurukan wanda hakan ya faru da su akan idona, da na kawo muku labaruruka akan wanda ya faru da shi, mai kuɗi ne, ƙarshe ya zo mutu da borgo ɗaya akan titi, mahaukaci ya mutu akan uwa. Allah, ina roƙonka akan mimbari a ranar Juma'a, ya Allah, kar ka ɗauki ranmu da hakkin mahaifanmu a kanmu. Ya Allah, kar ka ɗauki ranmu da hakkin mahaifanmu a kanmu. Ya Allah, idan sun rigaye mu gidan gaskiya, ko da mun saba musu, annabi gashi mun ji wanda ya yi addu'a za a kankare wancan laifin. To yanzu gashi muna addu'a, ya Allah, ka yafe musu kurakuransu kakaf. Ya Allah, in da can ba sa cikin raha a kabari, to don roƙon da muka yi maka yanzu, sanya kabarinsu ya zama dausayin aljanna. Ya Allah, duk wanda yake da mahaifa a raye, ya Allah, ka sa ya zama musu gata kafin su rabu. Ya Allah, duk wanda ya rabu da mahaifansa na kusa ko na nesa, ya Rabbal Alamin, ka sa su zama ‘yan aljanna ce in sun rasu, kuma abin alfahari ne in suna raye. Ya Allah, zuciyarmu ta fi ƙarfinmu. Ya Allah, duniya tana yakanmu ta ko'ina. Ya Allah, shaidani yana yakanmu a koda yaushe. Sai da agajinka za mu iya cin galaba.
Sai da taimakonka za mu iya sauka da nauyin da yake kanmu. Ya Allah, kar ka sa iyayenmu su yi mana fushi, mu bar da wannan fushin. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma ighfir lana wa liwalidina waj'alna min ahli al-firdaus al-a'la. Allahumma yammin kitabana yawm al-qiyamah wa yassir hisabana yawm al-qiyamah. Allahumma alhim nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. In ahyaytaha ya rab fahfazha wa in amataha faghfir laha ya rabbal alamin. Subhanaka rabbana bihamdik, la ilaha illa ant, nashhadu anta al-awwal wa anta al-akhir wa anta al-zahir wa anta al-batin wa laysa dunaka shay. Allahumma salli wa sallim ala habibina wa khalili rabbil alamin Muhammad bin Abdullah. Salli alayhi ya rab wa sallim salatan tasliman kamilan ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum.